Rahotanni sun bayyana cewa ɓarawon ya shiga ne ta ƙofa ta huɗu da misalin ƙarfe 5 na safiya, lokacin da yanayin tsaro ke da ɗan sassauci. Bayan ya shiga, sai ya fita ta ƙofar gaba cikin sauƙi ba tare da an dakatar da shi ba. An kuma gano cewa babu wani cikakken tsaro a ofishin mataimakin gwamnan, sai dai idan yana nan ko kuma idan yana yin wani aiki, lamarin da ya bar wani gibi a yanayin tsaro na dare. An kama asalin direban motar da aka sace, wanda aka fi sani da Shafi'u Shafshaf, inda aka tsare shi na ɗan wani lokaci domin bincike. Masana tsaro sun bayyana lamarin a matsayin wani abin kunya, inda suka kira da a sake duban tsaro a wuraren gwamnati. Labarin ya bazu a kafafen sada zumunta, inda jama'a ke bayyana mamaki cikin fushi. Wasu na tambayar yadda hakan ta faru a wurin da ake gani yana da tsaro sosai, wasu kuma na kira da a sauke masu kula da tsaro, yayin da wasu kuma ke buƙatar bayanai gamsassu daga gwamnati. To sai dai kuma wata majiya daga gidan gwamnatin Kano ta bayyana cewa an gano motar tare da kame direban da ake zargi da sace motar. Majiyar ta bayyana cewa ana zargin ɗaya daga cikin direbobin gidan gwamnatin Kano mai suna Ya'u Gezawa da sace motar, kuma yanzu haka yana hannun jami'an tsaro, inda ake ci gaba da gudanar da bincike. Sahura Usman, FVM Hausa International.